Kaya zaki dan zakanya, kai ɗan daba. Haka take ɗan daba kaya, ga damben nan. Zaki dan zakanya, ɗan daba kaya. Wallahi ya mutu, kai ɗan daba. Haka take ɗan daba kaya. Farmaki mai kyau. Wallahi zaki dan zakanya, ɗan daba kaya. Farmaki mai kyau, ɗan daba kaya. Ga dabban nan tsakanin zaki dan zakanya, ba kokuwa. Ɗan daba kaya ya kashe zaki dan zakanya daga ɓangaren kudu. Ga damben nan, zaki dan zakanya, ɗan daba kaya. Ga dambana an taka tsakanin Bahagon Yalo ɗan Suru, Abdullahi shagon Bahagon 'yan sanda, dage na Halima kyan faɗa kwana ana yi Abdullahi. Ga damben nan. Abdullahi shagon Bahagon 'yan sanda ya kashe Bahagon Yalo ɗan Suru daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga damben na an taka tsakanin shagon ɗan shahada, Bahagon Jansina.
Sako na biyu yake in baka ₦400, amma ba ya kama suna ba. Sako na uku, ana son ka ɗauko waƙar Bahagon Abban na Basirawa. Ina zuwa mana. Wai an jafar kuɗi. Bahagon Abban na Basirawa.
Karbe Bahagon Jansina, shagon ɗan shahada, ba kokuwa. A saki da kokuwa. Ga damben nan. Bahagon Jansina ya kashe shagon ɗan shahada daga ɓangaren kudu.
Yace ka haƙuri, wannan ₦1000 a baka ₦500, ya ba ni ₦500 albarkacin Abba Maliya.
Ga damben nan.
Na Maliya shi ya aiko da wannan sako.
Dambe tsakanin Boka da garkuwar Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa.
Agogo na bakin sunna ga Abba Maliya ɗin a gurin.
Ga malam.
Kada me.
Ya shigo mai neman taimakon ginin masallaci na
Sai zaburo kai kallo.
Na manzan Allah, ga yana ya shigo mai a zagaya domin
Dogon garkuwar Cindo.
Biliyan wannan kuɗi, biliyan wannan kuɗi ko wata Taraba mun ja Taraba ce kewa Aisha ta kiɗan yar mage, yar mage ba ka daɗin goyo, ta ba ka ₦1,000. Kuma da kiɗan yar mage ba ka daɗin goyo, to ai mai tafi ko.
Baya gudu da hilin dambe mai zama ya.
Gobe idan Allah ya kai mu damban safe, za ku yi damban ₦50,000 tsakaninka da Silaka. Ina ba wata Mamman?
Silaka shagon Bahagon ɗin Najeriya mai ƙarfin halin zuma. Bahagon Autan daga ɓangaren Jamus.
Gobe idan Allah ya kai da safe za ku yi damban ₦50,000.
Inuwa shagon Bahagon Sani mai maciji daga ɓangaren
Za ka yi.
Babu za ka yi. To gobe idan Allah ya kai mu za a yi damban da safe. Kuɗin shiga ₦1,000 idan Allah ya kai mu gobe da safe. Wannan damban guda biyu za mu yi na ₦50,000 idan Allah ya nuna mana rai da lafiya. Shi ne mai bakin wando.
Silaka shagon Bahagon ɗan Najeriya.
Bahagon ɗan Najeriya.
Kada mai.
Shi ne mai gajeren
Ga damben nan. Bahagon Biyu shine mai askin dada da bakin wando daga ɓangaren kudu.
Allah ka ba mai rabo.
Silaka shagon Bahagon ɗan Najeriya shine mai hula mai gajeren wando na jeans daga ɓangaren Jamus.
Ka san da na san ka.
Gidan damben Aminu Kaura Goje, National Chairman na ƙasa da ke birnin Lagos, Alabarago.
Yaro baya gaga, Silaka ɗan Najeriya, Alai Sani mai rodi, Alai Sani mai shema, Alai
Ga damben nan, Silaka shagon Bahagon ɗan Najeriya, Bahagon Biyu.
Rage mugun nufi ka samu aboki, Allah ƙara ma lafiya. Kai, la ilaha illallah.
Kada mai, wallahi ga damben nan ana ɗauki ba daɗi tsakanin Silaka shagon Bahagon ɗan Najeriya.
Sana aiki rage wahala, hankalin direba kan sitiyari. Haka take, ka sani ya sani, me za a jira, hankalin direba kan sitiyari.
Ne zaburo kai kallo, wallahi Silaka, Alhaji Sani Mai Rodi ko Shema bayana yana kallon ka. Shema ya tahi, Shema ya dawo. Bahagon Biyu Mustapha Mai Rago yana gehe yana kallon ka. Wallahi ga damben nan tsakanin Silaka, Silaka ya sumar da Bahagon Biyu. Wallahi Bahagon Biyu ya ce ba yau ba. Ga damben nan, Bahagon Biyu, Silaka, Bahagon Biyu, Silaka. Silaka ya kashe Bahagon Biyu daga ɓangaren kudu.